A ranar Alhamis ɗin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci babban taron majalisar ƙasa wadda ta haɗa da tsaffin shugabannin ƙasa da kuma gwamnonin jihohi 36 da kuma tsaffin alƙalan alƙalai na ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da kuma shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara. An ce tsaffin shugabannin ƙasa guda biyu ba su halarci wannan taron ba. Akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon shugaban ƙasar soji Ibrahim Badamasi Babangida. Dukkaninsu ba a gansu a wajen wannan taro ba. To kuma ya jawo rashin halartar su wannan taron? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ce tsohon shugaban ƙasa ma Olusegun Obasanjo shi ma ya zo a makare. Duk da 'yan jarida sun riga sun fito daga baya, amma da ganin sa sai suka ruga domin su ɗauki da su gaisa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda aka yi barkwanci kafin daga bisani ya je ya zauna. Wani ɗan majalisar wakilai tarayya a ranar Alhamis ɗin nan ya sauya sheƙa daga jam'iyyar Labour Party zuwa jam'iyyar APC. An ce ɗan majalisar ya fito ne daga jihar Oyo, kuma a yanzu haka yana ɗaya daga cikin mambobi da suka sauya sheƙa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Duk da yake wannan shine kawai na farko ɗan jam'iyyar Labour Party zai sauya sheƙa daga jam'iyyar sa zuwa jam'iyya mai ci a halin yanzu. Jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya yanzu haka ta kafa kwamitin mutum uku da zai duba irin rikicin da ke faruwa a jihar Kaduna, musamman dai a cikin jam'iyyar APC, wanda ake ganin akwai buƙatar a kawo ƙarshen sa. Wanda zai shugabanci wannan kwamitin shine Mr. Segun Oni, shine mataimakin shugaban jam'iyyar APC na kudancin ƙasar nan. To kowane aiki ne ke gaban shi a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai jam'iyyar APC ta ɓangaren SI Ɗanladi Wada a jihar Kaduna ta maka gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i gaban kotu. To koyaushe ne za a fara sauraron wannan shari'a? Ita ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 38 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta kafa kwamitin mutane tara da za su gudanar da bincike akan zargin cewa ƙananan yara sun jefa ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kano. Shugaban hukumar na ƙasa Mahmud Yakubu ya tabbatar da haka a lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar shugabannin hukumomin zaɓe na jihar Kano a Abuja. Ya ce kwamitin, wanda Abubakar Nahuci zai jagoranta, zai gabatar da rahoton binciken da ya gudanar a cikin makonni 2 masu zuwa. Farfesa Yakubu ya ce kwamitin zai tattauna da masu ruwa da tsaki da ke cikin al'umma domin samun cikakken bayani akan rajistar da aka yi wa masu kaɗa ƙuri'a. A ƙarshe ya ce hukumar za ta ci gaba da haɗa gwiwa da sauran hukumomin zaɓe na jihohi domin tabbatar da cewa ana zaɓuɓɓuka masu inganci a ƙananan hukumomi. Ɗan majalisar dattawa Sanata Abdullahi Adamu ya ce maganar kuɗin da aka ce biri ya sace a gona an ƙirƙire ta ne saboda adawarsa da ƙudurin majalisar dattawa na sauya jadawalin zaɓen shekara ta 2019. Idan dai za a iya tunawa, sanatan ya jagoranci wasu sanatoci tara suka fice daga zauren majalisar domin nuna adawarsa da dagewar majalisar akan sauya jadawalin zaɓe. Sanatan dai ya nuna rashin gamsuwa da matakin da shugaban majalisar Bukola Saraki ya ɗauka na sauya jadawalin zaɓen shekara ta 2019 sabanin yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta tsara. Tuni dai ƙungiyar ministocin Arewa ta tsige Sanata Abdullahi Adamu a matsayin shugabanta, daga bisani kuma 'yan ƙungiyar suka zarge shi akan batan kuɗin ƙungiyar da yawan sai kai naira miliyan 70. Majalisar dokoki ta jihar Kwara ta sanya dokar hana sai da barasa da shanta da kuma sarrafa ta a cikin birnin Ilorin. An dai sanya wa dokar hannu ne biyo bayan rahoton da majalisar ta fitar a ranar Larabar da ta gabata. Bisa tsarin dokar dai, ba za a sake amincewa wani ya riƙa dafa giya ko kuma ya kafa masana'antar haɗa ta ba, kuma haramun ne a sai da ita ko a sha a cikin babban birnin jihar. Wata majiya ta shaida wa manema labarai cewa duk wanda ya karya dokar zai biya tarar naira 100,000 ko kuma ɗaurin wata 6 a gidan yari ko kuma a haɗa masa hukunce-hukuncen biyu. Kakakin majalisar Ali Ahmed ya umarci magatakardar majalisar ya tura wa gwamna kwafin dokokin domin ya kaddamar da ita ta fara aiki. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya ce nan ba da daɗewa ba jam'iyyar APC za ta fuskanci barazanar ficewar magoya bayan ta. Secondus ya bayyana haka ne a matsayin martani ga 'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, musamman a jihohin Adamawa da Kogi. Ya ce a ranar 17 ga watan Fabrairu na shekara ta 2018, tsohon mai ba Jonathan shawara akan harkokin siyasa Ahmad Gulak ya jagoranci dubban magoya bayan jam'iyyar PDP suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Secondus ya ce bai ji daɗin ficewar 'yan jam'iyyar PDP ba, sai dai ya ce gara ma ya kasance masu kishin jam'iyyar ne kawai a cikin ta. Rundunar sojan Najeriya ta buƙaci shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna Ɗanladi Wada ya ba su haƙuri akan zargin da yau shugaban rundunar soja ta Wandib da ke Kaduna, inda ya ce ya haɗa Kai da hukumar raya birane ta jihar Kaduna KASUPDA sun rusa gidan Sanata Suleiman Hunkuyi. Alhaji Ɗanladi Wadade ya buƙaci shugaban rundunar sojan Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya dakatar da shugaban rundunar sojan ta Wandib daga bakin aikinsa saboda shiga harkar siyasa. Rundunar sojan dai ta ba Wada wa'adin kwanaki 3 ya fito ya ba su haƙuri ya kuma janye munanan kalaman da ya yi akan sojojin.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Alhamis ɗin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci babban taron majalisar ƙasa wadda ta tattaro tsaffin shugabannin ƙasar nan da kuma mataimakin shugaban ƙasa da kuma sakataren gwamnatin tarayya da kuma shugaban majalisar dattawa da kuma shugaban majalisar wakilai da tsaffin shugabannin alƙalan alƙalai na ƙasa. Dukkaninsu sun halarci wannan taro kuma mambobi ne a cikin wannan taro. Sai dai tsaffin shugabannin ƙasa guda biyu, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma Ibrahim Badamasi Babangida, dukkaninsu ba halarci wannan taron ba. To ko me dalilin rashin halartar su? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A wajen wannan taro tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya makara domin ba a fara addu'ar buɗe taron da shi ba, ba a kuma yi taken Najeriya da shi ba, sai daga bisani sannan ya shigo. Yayin da 'yan jarida ma tuni suka riga suka fita, amma suna ganin shi suka buɗe ƙofa suka shigo tare domin su ga yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za su gaisa tare da shi da kuma irin yin barkwancin nan kafin a fara taron baki ɗaya. An yi wannan taron kuma an kammala. An ce wannan taro na majalisar ƙasa zai dubi sha'anin tsaro ne, anan zai fi mai da hankali a kai da kuma waɗansu batutuwa da suka shafi maganar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya jagoranci wannan kwamitin, duk da yake a shekara ta 2017 ba irin wannan taro ba. Wannan shine na karo na uku da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun zuwa sukan karagar mulki yake shugabantar irin wannan taro. Kamar yadda dama a sauran shugabanni ana irin wannan taro domin tattauna irin batun da suka shafi maganar ƙasa domin a lalubo hanyoyin da ya kamata a bi domin a tsiratar da ƙasar nan. A shirinmu na gaba za mu tattauna da wakilinmu Hassan Umar Faruk domin ya labarta mana irin abubuwan da suka faru a wajen domin ƙarin bayani ga ku masu kallon mu tare da sauraron mu. A can ɓangaren majalisar wakilai kuwa, wani ɗan jam'iyyar Labour Party ne ya yada ƙwallon mangoro ya huta da kuda, ya ce ya soya shekarsa daga jam'iyyar Labour Party zuwa jam'iyyar APC. Ya ce ya rungumi jam'iyyar APC ne domin ganin yadda akwai matsaloli a cikin jam'iyyar ita Labour Party din, domin akwai shugabanci guda biyu. A don haka gare ya tsira da inda ya kamata ya koma zan cikin jam'iyyar APC. Mataimakin shugaban majalisar wakilai Yusuf Lasun shine bayyana haka a zauren majalisar wakilan a zaman da aka yi a yau nan, bayan Yakubu Dogara yana wajen wancan taro na taron ƙasa. A yanzu haka dai 'ya'yan jam'iyyu daban-daban suna koma cikin jam'iyyar APC, musamman da 'ya'yan jam'iyyar PDP. Wannan shine kawai na farko dan majalisar wakilai tarayya zai koma daga jam'iyyar Labour Party zuwa waccan jam'iyya. A jihar Kaduna, ɓangaren shugabancin SI Ɗanladi Wada ya maka gwamnan jihar Kaduna gaban kotu sabatu wanda suka shafi maganar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, musamman dai domin kotu ta yi bayani kuma ta fassara irin abubuwan da ke faruwa da irin abubuwan da ake ganin cewa ya kamata a ɗaura jam'iyyar APC a kai. SI Ɗanladi Wada ya ce shine dai muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC a jihar Kaduna, a don haka lallai ne kotu tabbatar da cewa yana mai roƙonta domin ta duba kuma ta gani, tabbatar da cewa shine shugaban jam'iyyar APC don tabbatar da ayyuka yadda ya kamata. To koyaushe ne kotun za ta saurari waɗannan ƙararraki? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A can babbar sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa, an naɗa kwamitin mutum uku da za su duba rikicin jihar Kaduna domin sasanta, kuma an ba su mako guda ne domin su tabbatar da cewa sun yi aiki domin tara ɓangarorin guda biyu don yin aiki tukuru don tabbatar da cewa an samu sulhu da kuma zaman lafiya a jihar, musamman dai a cikin jam'iyyar APC. Wanda zai shugabanci wannan kwamitin shine Mr. Shegun Oni, shine mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar kudu, da kuma mutum biyu wanda za su taimaka masa a wajen wannan shiri. Kuma mako guda da aka basu an ce kar su wuce haka domin su tabbatar da cewa sun kawo bayanai. Ana samun yawan matsaloli tsakanin ɓangaren shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Yanzu haka dai abin jira a gani shine wanda wannan kwamitin zai aiki ƙarƙashin jagorancin Mr. Shegun Oni, ko zai iya sasanta ɓangaren guda biyu ko a'a, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Malam Suleiman Muhammad mai nazari ne kan al'amuran da kaje ka dawo, ya yi ƙarin haske kan nauyin da ya rataya a kan shugabanni da irin abubuwan da ya kamata a ce suna yi wa jama'a.
Siyasa ce wanda an riga an faro ta tun 1999, kuma sai ya zamo an yi sabo da wani yanayi. Mutanenmu sai suka aza cewa wannan abu yanayin da aka yi sabo da shi shine siyasa. Ya wace siyasa ta bambaɗanci, siyasa na rashin sanin ciwon kai, Siyasa na mutumin da bai dace ba ma a zaɓe shi ya zama wakili, in ya yi amfani da kuɗi da sauran kuma hanyoyi ko na 'yan daba da sauransu na rashin mutunci, sai ya zamo an tura shi. Mutanen da ke tura wakilan su kan kansu ba su ma san menene suke buƙata a wakilce su a kansa ba, ɗaya kenan. Su ma waɗanda aka tura ɗin, iya gwargwado bisa nazari da kuma yadda ake lura da al'amura, kamar su ma ba su san menene suke wakilcin mutane a kai ba. Saboda da a ce sun sani ɗin, kamar yadda suke yawan fitowa in sun samu saɓani akan al'amuransu da ya shafe su na siyasa ko na ƙoƙarin samun mukamai, sukan zo gidajen rediyo su biya su samu fili su yi bayani akan saɓaninsu da ƙungiya kaza ko al'umma kaza a siyasance. Ya kamata a ce da sun san abin da suke yi na wakilci, da za su rinka samun kafafen watsa labarai lokaci bayan lokaci suna updating ɗin al'ummar da suke wakilta cewa a majalisa wakilcin da muke yi ga abubuwa kaza da kaza da kaza wanda aka kawo, su ne ƙudurori, bills da motions wanda aka kawo wanda zai kawo ci gaba a cikin al'ummarmu. Abu kaza da kaza shine muka amince da shi saboda mun san in an aiwatar da shi zai kawo al'ummar mu ci gaba. Abu kaza da kaza ba mu amince da shi ba saboda wannan abu ne wanda ba zai kawo al'ummar mu ci gaba. Sai ya zamo ga baki ɗaya da 'yan majalisar jiha da na tarayya da waɗanda suke sanatoci, iya gwargwado waɗanda za ka rinka jin muryarsu ko a senate ɗin ba su da yawa. A nan Kaduna kuwa 'yan majalisar tarayya waɗanda ake cewa rep, to mu dai a iya irin bibiyanmu da muke yi, ba kasafai muke kiran suna ba, ba abin gaba. Ni ina ga a irin nazarin da muka yi, mutumin da za a iya ba ko pass mark ko credit, ina ji bai fi wanda ake cewa Barista Musa Soro ba. First timer ne, amma kuma yana tsokaci, yana kuma bibiyan yadda al'amura suke tafiya, kuma yana ƙoƙarin duk abin da zai zamo na ci gaba ne, musamman lokacin budget ɗin nan.
Wato musamman kan lokacin kasafin kuɗi.
Kasafin kuɗi, musamman abin da ya shafi budget, ya yi ƙoƙarin ganin cewa mutanen Arewa su ne suka dage a 2017 aka kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma abubuwan ci gaba na raya ƙasa da yawansu sun tafi kudu ne. To kila akwai hikima na shi ɓangaren shugaban ƙasa na yin haka. To a wannan kuma budget na 2018, wasu abubuwa na raya ƙasan, kamar yadda dai bayanoni suke zuwa, da yawansu wasu su an kawo su arewa. Wannan shine gajen haƙurin da muta, amma ba a samu bayani ba daga waɗanda suke wakiltar al'umma, bare su fahimci cewa a'a, ga irin ayyukan da wakilan nan nasu suke yi musu.
Malam Suleiman Muhammad kenan, mai nazari kan al'amuran da kaje ka dawo da kuma zamantakewa, ke faɗa albarkacin bakinsa kan batutuwan da suka shafi maganar siyasa da kuma abubuwan da ya rataya akan shugabanni domin sauke nauyi. Malam Ahmad Alhatu tsohon malami ne, ya yi bayani kan yadda ya kamata a ce an gyara ilimi da kuma irin sha'anin tsaro da ya kamata a ce an sa musamman dai a makarantun kwana a ƙasar nan baki ɗaya.
Shugaba Muhammadu Buhari shi ne kawai ya yi nasara inda masu mulki na cikin Najeriya da ƙasashen waje suka ƙage suka kasa. Domin shi da ya zo, babban aƙidansa shine ya tabbatar da zaman lafiya da tsaro, kuma ya share ya kakkaɓe duk wani aiki na rashin gaskiya, cin amana ne, cin hanci ne, da cutan jama'a ne. Abinda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa a gaba kenan. Kuma ka san an ce in dambu ya yawa baya jin mai. Ya zo ya taras an sake an bar ƙasar nan ta fada cikin bala'i na su Boko Haram da sauran tashin tashina da ake amfani da bindigogi ana hallaka wasu. 'Yan Niger Delta na yi, 'yan ina ne na yi, 'yan ina ne na yi. Ya zo ya tsaya tsayin daka bisa ga ikon Allah, aka samu nasara kashi 60 daga cikin 100. Abin da ya rage ma yaƙin Boko Haram shine, ko da ke kuma shi yana da nashi matsala, yaƙin sari kanoki. Idan ba a yi hankali ba, ba a sanin yaushe zai ƙare, ba a sanin yaushe kuma za a kawo hari, ba a sanin suwaye ake tare da su.
Amma da ƙwararrun jami'an tsaro da muke da su na SSS da na 'yan sanda da na soja da su NIA da 'yan vigilante ma da sauran al'umma da su civil defense, da ikon Allah za a samu nasara. Kamar yadda na faɗa a hirar da muka yi ɗazu, kowace makaranta ya kamata a zauna a ta aje a yi masu wankan tsarki da al'amarin abin da ya shafi harkan tsaro, a koya ma yara da malamai yadda za su ba da taimako da shawararsu na tsaro. Suna ganin wani abin da ba daidai ba, ko wuta ne suka gani, tun da zamani ne na wayoyi da sauransu. Ya zamana akwai jami'ai na tsaro da aka aje da safe da rana da daddare, wani abu na faruwa nan da nan su ba da sanarwa.
To kana ganin cewa an ɗauko wannan hanya?
Eh, to ya kamata, kaji ana ba da shawara ne, ya kamata. Kaga waɗannan waɗansu abubuwa ai wasu gwamnoni ne su ma za su yi, tunda gwamna a jihansa shine chief security officer.
Amma wasu suna ganin cewa irin ababen da suka faru da 'yan matan Chibok ya isa a ce dukkanin makarantu, ko a ce mafi akasarin makarantu da muke da su a ƙasar nan sun ɗau darasi da ababen da suka faru da ababen da suka faru da 'yan matan makarantar Chibok. Mai yasa har zuwa yanzu a iya cewa ba mu shiga taitayin mu ba ne wai?
Eh, To kaga babban, musamman ma mu al'amuranmu da matsalolinmu nan ɓarin arewa.
A ina gizo ke saka? Haka.
Allah ya ba mu ilimi da baiwa da rahama, amma wani lokaci ba mu amfani da shi. Domin shi kanshi ilimin bokon nan, wata gwamnati ta fara ƙaddamar da shi a Najeriya 1804 ne fa aka fara ƙaddamarwa a Oba's Palace na Benin. Mu ko bai zo ba sai 1914, shekara 110. To amma za ka samu duk ɗan arewa yana cin gajiyar ilimi guda uku yanzu: ilimin gargajiya, ilimin boko da ilimin addinin musulunci.
Malam Ahmad Dalhatu kenan, wani tsohon malamin makaranta masani kan harkar ilimi, ke faɗin albarkacin bakin zakan yadda ya kamata a sa sha'anin tsaro a cikin harkar ilimin baki ɗaya. Ali Ibrahim Dogare Ningi mai sharhi ne kan harkokin da suka shafi siyasa a Najeriya. Ya yi ƙarin haske da fahimtarsa akan wancan kira da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamata ya a koma gefe don tabbatar da cewa bai yi takara ba, ganin irin da shekaru suka yi masa nauyi.
Shugaban Kiristoci ne na ji ya fito yana ce 2019 su ba za su zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari ba, wadda wannan na tsaya ina mamaki cewar anya da sanin Kiristoci waɗanda suka san me suke yi kuwa yake wannan maganar, ko kuma a'a, kamar yadda suka saba ana ba su kuɗi ana amfani da su suna kawo ruɗu a maganar da maganar addini a cikin siyasa da kuma na ƙabilanci. Ina ga cewar abin da ya faru kenan, saboda irin iyayen gidansu waɗanda ba sa son mai girma Janar Muhammadu Buhari ya shige 2019 saboda sun yi sace-sace, kuma yanzu ba irin tsarin da suke a da na sata ake bi ba, kuma suna tunanin cewar yaƙi da cin hanci da rashawa da yake lasar takwabi cewar sai ya ci gaba da shi, suna ganin cewar muddin ya shige ba za su ji daɗi ba, saboda haka ake amfani da iri-irinsu. Ni na yi mamaki yana cewa shi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Kiristoci sun yi ittifaki ba za su zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari ba.
Ba ka ganin wani zai iya cewa ra'ayinsa ya fito ya faɗa, ina kuma laifi in mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa?
Eh, in ra'ayinsa ne sai ya fito ice shi ba zai zaɓe shi ba, kowa ya san cewar ra'ayinsa ne. Amma albasa ici da sunan Kiristoci, wadda na tabbatar da cewar Kiristoci masu nutsuwa ba sa tare da shi, Kiristoci masu kishin ƙasa ba sa tare da shi, Kiristocin da ba a amfani da su a cusa musu aƙida ta addini domin su kawo ƙabilanci da rashin fahimta da dakushe ƙasa ba sa tare da shi. Wannan ya faɗa ne saboda iyayen gidansu waɗanda su ne barayin ƙasa ke amfani da shi saboda sun ba shi kuɗi, yake tunanin cewar bari ya zo ya yi wannan da yawun Kiristoci. Amma duk kiristan da isan me yake yi, ya duba abubuwan da suka riƙa faruwa na rashin tsaro a da da kuma al'amura da aka riƙa nuna mana na kada mu dogara da kanmu sai dai mu dogara da wasu akan 1,500, wanda a yanzu duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi.
Ba ganin cewa yana da 'yancin ya fito ya yi magana da yawun al'ummarsa?
Shugabanci iri-iri ne, akwai shugabancin da yake kishin al'ummarsa, saboda haka Idan ya faɗa, al'ummar za su saurara. Akwai shugabancin kuma da ba kishin al'ummar su yake ba, kishin kansa da aljihunsa yake yi. Saboda haka akwai waɗanda suke da hankali da nutsuwa waɗanda ba za su saurare shi ba. Yan mata da aka ce an kama a Yobe a ɗan makaranta, abin da ya gabata a wancan gwamnatin na maganar Boko Haram shine yanzu still, Babangida, saboda waɗanda suke adawa da gwamnatin nan suke tsoron shigewarta saboda sace-sace da suka yi a ƙasa, suke ta ƙoƙarin yaya za su bullo da abubuwan da za su dakusar da farin jinin gwamnatin. Kaga an kawo maganar man fetur, an daburtar da shi, Babangida. Ana tunanin 'yan Najeriya za su yi zanga-zanga ce ba sa son gwamnatin. Suka yadda suka jure, suka fuskanci cewar hakika makirci ne, suka ki yadda. A wasu gidajen man har 200 da wani abu ana sai da mai. A yanzu a hakan ma marasa kishin ƙasa masu sai da mai din har yanzu akwai guraren da suke sayarwa wajen lita ₦200. Amma duk da haka 'yan Najeriya sun yadda, sun yi imani cewar gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta zo ne domin ta fitar da mu daga cikin kangin da muke. Saboda haka ba su wannan boron ba. Yanzu aka sake bullowa, da an ce kada ya fito yi takara saboda in yayi takara kaza kaza, suka ga duk 'yan Najeriya ba su aminta da wannan ba, shi suke so. Yanzu kuma an dawo ana ƙoƙarin a fito da wasu abubuwa na tsaro. Saboda haka a nan ina kiran jami'an tsaron mu lalle, to me amfanin SSS? Me amfanin da za a ce har an ɗebi yara wajen kusan 100 a ce wai ba san ina aka kai su ba? Saboda haka ina kira mai girma da Muhammadu Buhari lalle ya tashi a tsaye ya tabbatar da cewa duk inda suke waɗannan jami'an tsaro sun binciko yaran nan an dawo da su.
Malam Aliyu Ibrahim Dogarai Ningi kenan, mai fashin baki kan harkokin siyasa daga jihar Bauchi. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tinau ya ce, Allahu Akbar, to ƙaryar ki ƙasa, wai boka ya hango ranar mutuwa. Ashe dai ashe gaskiyar masu magana suka ce makashinka na gindinka, naka shi ke ba da kai. Wai raƙumin damare ya hango na gida. To in ji Malam Tinau, a gaskiyar magana a yi hatara. Kun ga dai ƙarya hure take amma ba ta yaya. Kuma komin kyan rina to sai dai ta harbi. Amma ba za ta ba da wani abu mai daɗi ba, ba ta da wani amfani a gurin ɗan adam. Duk abin da kake nema, ka yi tunani, ka je ka natsu, kai hankali, kuma yaba kyauta ai tukuici ne, in ji Malam Tunau. Ya ce duniya susar jaki ce, amma su o'o ba a san da haka ba, wa iyazu billahi. Malam Tunau ya ce hauma hauma ban kaura sai ɗan matsuro tir. Allah wadarai da halin kwage, kwage bai ji daɗi ba a rayuwarsa, ba abin da ya tasa sai fitina, shi dai ya takaɗa ya kwakwala, wa iyazu billahi. Kai mugu, baka ji daɗin rayuwa ba, naka dai shi ke ba da kai, kamar yadda wai burgu ya faɗi yayin da maharbi ya danƙi jelashi. To gaskiya yanzu dai ta fara bayyana, an gane inda miyau ya karkata, talaka kuma ya bakan yana nan yana jira, tunda dai mulki shi da tsiya za a yi masa, ko ya so ko kar ya so, naɗa shi za a yi. Shi baya da buƙatar wata maganan arziki, duk wani tunanin a zo a zauna ko a gyara, wai shi babba ne, bai san da haka ba, in ji Malam Tunau. To ka sani kai wannan kwage da kake ganin wai ka gagara, kuma kai ka fi ƙarfin kowa a ƙasa, ai za a yi sama, kuma ka jira lokaci ya zo, don ai ita mutuwa gishiri ne, kowa sai ya lashe ta.
Wasikar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku da ma ƙasar baki ɗaya. Za ku iya turowa ta shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Shirye-shirye mu da suka gabata suna nan mun jibge a gare ku a shafin YouTube da kun buɗe ko rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.